Sura da ke biye ita ce suratu Saba. Suratu Saba kuma sura ce wadda take makkiya, kuma ita ce sura ta 34 a cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi imma 54 ko da biyar ko da shida, kamar da ake iya samun saɓani na ƙididdigar ayoyi a wajen malaman qira'at. To wannan ita ce suratu Saba, kuma galibin abin da take karantarwa dai shine hakikanin tauhidi, ɗayanta Allah, tare da kawo kissa na annabawa ko al'ummatai da suka wuce baya dan ya kasance mutum ya sami izina. To Allah ya taimake mu wajen fahimtar ma'anoninta. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ma'ana babu wanda yake cancantar yabo a cikin sammai ko cikin ƙasa sama da Allah ta'ala. Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda shine ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wa lahu alhamdu fil akhirah, kuma shine ke cancantar yabo a gidan lahira irin yadda ya cancanci yabo a nan gidan duniya. Wa huwa al-hakim al-khabir, kuma Allah shine al-hakim, wato mai hikima cikin al'amuransa, sannan al-khabir, mai ba da labari ga mutane dangane abin da suke aiwatar. Ya annabu ma yaliju fil ardi, yana cikin mulkin Allah da kamalarsa da cikar kudurarsa, shi yana sanin abin da yake shiga cikin ƙasa, duk abin da ya shiga cikin ƙasa, ruwa da ya sauka daga sama ya shiga cikin ƙasa, irin shuka da aka shigar cikin ƙasa, ko duk wani abin da aka binne, Allah ya san da shi. Wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa din, imma wanda za a tono shi ko wanda zai fito da kansa, kamar ciyawa da tsirrai, duk Allah ya san da su. Wa ma yakhruju minha kenan, wa ma yanzilu minas sama, kuma Allah ya san me ke sauka daga sama, abin da ke sauka daga sama kamar ruwan sama din, kamar hazo wani lokacin yana zubar da gari daga sama, kamar kankara wani lokaci da take sauka daga sama, da sauran waɗansu al'amurra masu sauka, duk Allah ya san su. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake shiga cikin ƙasa din, a cikin sama din. Abin da yake shiga cikin sama shine ayyukan bayi wanda suke tashi su yi sama har a buɗe musu ƙofa su shiga idan na mummune ne, ko a rufe musu ƙofa a hana su shiga idan ba na mummune ba ne. Duk Allah ya san da wannan. Wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da al'amurra ɓoyayyu da al'amurra na zahiri, al'amuran da muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wa huwa ar-rahim al-ghafur, shi Allah shine ar-rahim, mai jin kai, sannan kuma al-ghafur, mai gafara ga wanda bayansa. Sai ce
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Ubangiji ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafarta suka ce la ta'tina sa'a, da dai kiyama ba za ta zo mana. Haka kafaran Maka suka sha wannan alwashin. Sai Allah ce kul, ka ce da su wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, bala, wato ka ce da su bala, kiyama za ta zo, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo muku. Shi ubangijin da nake rantsuwa da shi alimul ghaib, shine masanin abin da ke faki. La ya'zubu anhu mithqal dharratin fis samawati wala fil ardi. La ya'zubu anhu, ba abin da ke fakuwa gare shi, mithqal dharratin, ko da gurgudan ƙwayar zarra ne, fis samawati, cikin samai, wala fil ardi, ko da cikin ƙasa, wala asghar min zalik, ko da abin da yake kasa da haka wajen girma, wala akbar, ko da abin da yake mafi haka wajen girma, Duk ba sa fakuwa ga Allah. Babu wani abu mai girma ko ƙarami illa fi kitabin mubin, face bayanin sa yana cikin littafin mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Wannan na nuna gamewar ilimin Ubangiji. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya ce manzon Allah ya yi rantsuwa kan kiyama za ta. Ayar farko ita ce cikin suratu Yunus: wa yastanbi'unaka haqqun hu, qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimujizin. Wai suna tambayar ka labari, a haqqun hu, kiyamar ne ku gaske ce? Ashe tashin kiyamar haka ku ne abin yake gaske ne? Allah ce qul, ka ce i haka ne, da gaske ne. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji, innahu lahaq, lalle gaske ne tashin kiyama. Wa ma antum bimujizin, ku ba za ku iya tsere wa Ubangiji ba. Sai nan gurin wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a, qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Sai kuma can za'ama allazina kafaru an lan yub'asu, qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wannan duk Allah na rantsuwa kan cewa sai ya tashi kiyama. Menene yake na yin rantsuwa? Ai Ubangiji al'amarin sa za a rada shay'an an yakuna lahu kun fa yakun, amma dai isar da hujja dan yanke wa dan adam hanzari, shi yasa Allah ke cewa annabi yayi rantsuwa bisa ga cewa kiyama za ta tsaya. Sai ce liyaji kuma su ne suke da arziki mai girma daga wurin Ubangiji, shi ne gidan aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك هو الحق إلى صراط العزيز الحميد.
والذين سعوا في آياتنا، waɗanda ko suka yi gaggawa cikin ayoyinmu, suka yi gaggawa ta ayoyin ko irin kenan ayoyin Alqur'ani, mu'ajizina, suna masu yin irin kuka ce mu Ubangiji, suna ganin kamar sun sha, sun kafirce, Allah ya yi musu jinkiri. Ulaika lahum azabun min rijzin alim, irin wannan suna da azaba min rijzin alim, wato daga wato mummunan azaba da suke rijz alim mai kuma radadi. Wa yaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq, waɗanda aka ba su ilimi tun da can, suna da ilimin wani littafi na Taura ko na Linjila, matuƙar sun karanta daidai, sun fassara daidai, to irin waɗannan za su rinka ganin cewa abin da aka saukar maka min rabbika, daga wurin Ubangijinka, huwal haqq, shine gaskiya. Duk wanda ya karanta littafin su daidai cikin Yahudu ko cikin Kirista, ba karkataccen littafin ba, to zai zo yi imani da musulunci, irin yadda Abdullahi bin Sallam ya cikin Yahudawa, irin yadda Najashi ya yi cikin Kirista. Ya karanta littafinsa, ya ga bishara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da ne ya zo mika wuya. To shine Allah ke ba da bayanin su nan. Wa yahdi ila siratil aziz al hamid, Ubangiji na shiryarwa, ko kuma shi wannan mai ilimin na littafin da aka saukar kafin ka, zaka samu yana shiryar da mutane ila siratil aziz al hamid, ya zuwa ga tafarkin al aziz, mabuwayi shine Allah, al hamid, wanda yake cancantar yau.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
وقال الذين كفروا أن suka ce هل ندلكم على رجل في faɗa mabiyan in kuna so mu nuna muku wani mutum, yunabbi'ukum, wanda wai zai ba ku labarin cewa idza kuntum kullu masad, inda za a nike ku kowace irin nikewa, inda za a markaɗe ku a haɗe ku kowace irin markaɗewa, inna ku la fi khalqin jadid, wai lalle ku wata rana za a sake dawo da sabuwar halitta. Kuna so mu nuna muku wannan mutuma? Wato dan tsare ta ke ne suke faɗa manzon Allah irin wannan magana. Sai Allah ce aftara ala Allah kadiban. Duk wannan yana cikin dingin maganar su. Aftara ala Allah kadiban, shi in ma dai zanto ya kirkiri ƙarya ya dingina ma Ubangiji, an bihi jinna, ko kuma akwai hauka tare da shi.
Amma in ba haka ba, ya za a ce bayan mutum ya mutu an binne shi, ya haɗe da ƙasa, ya riddige kasin sama, ya haɗe da ƙasa, a ce wai za a sake farfaɗo da shi? To wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya kawai yake yi, ko kuma dai akwai halanta, akwai motsuwa ta cikin haka suka. Sai Allah ce bal, bari ba haka ba ne ba, allazina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, fil bil ba su yi imani da lahira ba, fil azabi wa dalal ba'id, to lalle suna cikin azaba gobe kiyama irin yadda suke cikin ɓata mabayyani a yau a rayuwarsu ta duniya.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Afalam yarau ila ma baina aydihim, shin ba sa duba zuwa ga abin da yake gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su? A ka'ida idan an ce ila ma baina aydihim ko ma baina yadayka, shine duk abin da lokacin da ka fuskanci gaban ka kake gani. Min khalfika kuma shine duk abin da sai ka waiwaya haka dama ko ka waiwaya hagu ko ka waiwaya baya gaba ɗaya, min khalfika. Da haka idan an ce min bayna yadayhi wa min khalfihi, yana nufin dukkan bangarori kenan, ba wai gaba da baya kadai ba. Kun fahimta da kyau? A falam yarau, in ba sa iya yin duba ila ma baina aydihim, zuwa ga abin da yake gaban su idan suna gani ba tare da waiwaye ba, wa ma khalfahum, da kuma irin abin da sai sun yi waiwaye za su waiwaya su ganshi, min as-sama'i wal ardi, cikin sama ne ko cikin sama ne ko a ƙasa. Ai sama akwai wanda idan kai haka ko ina kana ganin, akwai wanda kuma sai kai haka, ko a wani ɓangaren sai kai haka, ko ba haka ba? To inda za su duba cikin sama ko cikin ƙasa, ta gaba ko ta baya, duk abin da za su gani ta halittar Allah ne. Yanzu Allah da ya halitta waɗannan ababe masu tarin yawa, sai farfaɗo da ɗan adam bayan mutuwa sai gagare shi? Ai ba zai gagare shi. Ko kwarar hujja ce Allah ke kafa musu. In na sha, inda mun ga dama, nakhsif bihim al-arda, sai mu sa kasa ta rufta da su, aw nusqit alaihim kisafan min as-sama, ko mu falgato wani ɓangare daga jikin samaniya mu faɗo musu da shi a kansu. Inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan bayani fa akwai kwakwalar aya, li kulli abdin munib, ga dukkan bawa mai yawan komawa zuwa ga Ubangiji, shine munib. Sai ce
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Ubangiji ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla, hakika mun baiwa annabi Dawud falala daga gare mu, shine muka ba shi annabta, muka ba shi manzanci, aka sauka masa da littafin Zabura, sannan kuma Ubangiji ya ba shi baiwa wajen kere-kere a harkar rayuwar duniya kenan. Sai zanto ya san falan biyu, ya san addini kuma ya san rayuwa. Wannan ba karaman falala bace ba. Shine suke cewa ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal isyan fi rajuli. Me ya kai kan duniya da lahira su haɗu ga mutum? A ce kai a harkar addini ka san yadda za ka yi alwala, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi ibadoji. Idan an zo harkar duniya kuma kai injiniya ne ko likita ne ko wani gogaggen ɗan siyasa ko hamshakin ɗan kasuwa ko wani sananne ta fuskar wata sana'a ta yau da gobe wanda ake buƙata dan a rayu. In mutum ya iya wannan, to Allah ya tara masa alkhairi. ولقد آتينا داود منا فضلا, mun baiwa annabi Dawud falla daga gare mu. Ya jibalu, ga cikin fadalar sai muka ba shi ibada. Ya jibalu, Allah ya tsawa, ya ku duwatsu, awwidi ma'ahu, ku yi tasbihi tare da shi. Awwidi bi ma'ana sabbihi, wato ku yi tasbihi. Wa sakkarna lahu jibal kenan yusabbihna, wato an hore masa wato duwatsu waɗanda suna tasbihi tare da shi. Wa tayr, haka duwatsu, haka kuma tsuntsaye, ku yi tasbihi tare da Annabi Dawud alaihi salam. Wa alanna lahu alhadid, ko mun tausasa masa wato karafa, yana sarrafa ƙarfe irin yadda zaka iya sarrafa auduga, yayi duk abin da yake so da wannan ƙarfe din.
Da muka sarrafa masa ƙarfe, muka tausasa shi gare shi, ni muka ce da shi? Ani ibal sabiqatu. To sai ka je kai ta yin sulke. Sabiqat a nan gurin na'at ne, man'ut din an shafe shi. Ani imal duru'an sabiqatu. Ai Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'at wa qul yajuz hasbuhu wa fi an-na'at yaqil. Ai tsakanin na'at da man'ut kowanne ya halatta a shafe shi, dan uwansa ya wakilce shi. Sai dai galibi an fi shafe man'ut a kawo na'at, amma a shafe na'at a ƙyale man'ut, wannan shine kadan a larabci. Kaga a nan wurin animal sabiqatin, abin nufi animal duru'an sabiqatin, ka rinka yin sulke sabiqatin masu gamammiyar saka. Dole sai ka kaddara sulke, dai idan ka ce ka rinka yin masu gamammiyar saka, su me ko ba za a gane ba. To kaga larabci kenan, dole in baka san ka'idar sa ba, fasar Qur'ani sai ta wahala matuka. Wa qaddir fi sardi, kuma ka kaddara fi sardi wajen sakar da zaka yi ko wajen irin da zaka yi. Ka san asar wato shine haɗa ƙarfe da ƙarfe din. Lokacin da mutum zai rigar saki ko zai sulke, a ko bukatan ka yi zobe nan, ka yi zobe nan, wannan zoben ka buɗe shi ka haɗe nan, ba sai su haɗu ba, wancan ma ka haɗe kan, shine fisar. Kaddara kowanne ya zanto daidai wa daida, daidai tsawon mutumin, daidai girmansa, daidai abin. Idan hular kwano ce, kar ta yawa, kar ta yi kaɗan, shine kaddar fisarji. Wa amalu saliha, kuma kai ayyuka na gani. Bayan ka yi kira, kar kira ta hana ka sallah. Bayan ka yi ɗinki, kar ɗinki hana ka sallah, kar ya hana ka azumi, kar ya hana ka karatun Qur'ani ko zikiri. Bayan kai likita ne ka yi fiɗa, kar fiɗa ta hana ka sallah. Bayan kai ɗan siyasa ne ka je kamfen, kada zafin kamfen ya sa ka haɗa salloli gaba ɗaya lokaci guda. Bigairi kafin wala matarin. Lalle ko wata sallah ka yi ta akan lokaci. Wa amalu salihan, wato kai aiki na gari, inni bima ta'maluna basir. Allah ce mu muna gani dangane da abin da kuke aikata. To sai mu dakata nan gurin, gobe sai mu tashi akan kansa Annabi Sulaiman alaihi salam. Abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi. Waɗansu yan uwa sun rubutu takarda sun ce dan Allah a yi magiya ga waɗanda suke sauraron karatu lokacin da Malam Sa'idu ke jan baki. Gaskiya ne, kowa na jin daɗi, kowa Qur'ani na ratsa shi, amma da Allah a daina binsa da sauti ana yi da shi, a dai saurara a shi, tunda Allah ya ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Qur'ani ku saurara. Da haka da Allah a daina binsa, a yi haƙuri. Ko yana cewa a ina manzon Allah ya fara yin sallah, a Makka ko a Madina? Wannan kila ya ga waɗansu maganganu na malamai kenan. Ya fara ta ne a Makka, da an shar'anta sallah a daren Isra'i. Duk da cewa waɗansu malamai suna cewa shar'antawa ne aka yi a Makka, to amma ba a fara ta ba sai a Madina, dan a Madina aka yi bayanin lokutan sallah. Amma ko da cikin ayoyin Makka akwai ayoyi da suke ishara zuwa ga lokutan sallah. Saboda haka dai zance mafi fitowa zahiri, an fara yin sallah ne tun a Makka ba a Madina ba. Wannan yake cewa me matsayin tarbiyya cikin addinin musulunci? A wannan mun sha faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori matansa, ya hori sahabbansa cewa in sun tashi yin tasbihi su ƙirga da hannaye da yan yatsan su na hannu. Yace li annahunna mustamtaqatun yawm al-qiyamah, domin yan yatsu ɗin nan za a sa su yi magana ranar tashin kiyama su yi wa mutum shaida. Sunnar annabi shine ka ƙirga tarbi da yan yatsanka, ka ƙirga tasbihi da yan yatsanka. Amma tasbaha da ake yi, wannan bid'a ce, ba ta da matsayi cikin addini. Kun gane ko? A cikin addinin musulunci babu tasbaha. Asalin musulman da suka aro ta sun aro ta ne daga yahudanci da kuma addinin mutanen Hindu. Su ne suke da tasbaha. Za a ga Indiyawa idan sun zo da katin zargi haka da yan addinin Buda ɗin nan, kuma manyan manyan zargi kamar kuli kuli an rataya shi a wuya. Amma a musulunci babu shi. Cewa me? Ba hadisin Aisha ba ne, hadisin Juwairiya kenan, yana cikin Sahih Muslim. Suna kafa hujja wai da hadisin Juwairiya da ke cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya samu Juwairiya bintul Harith bayan ya dawo daga sallar asubahi, tana yin tasbihi, tana kirgawa da tsakuwa, ta tara tsakon kwani a gabanta, tana kirgawa ɗaya, biyu, uku. Sai annabi ya ce kin ga ko bayan wannan? Sai ya ce me kika? Ta ce zikirin Allah nake. Ya ce to aini bayan na barki na karanta wani addu'a, kalmomi ne guda huɗu, na karanta su sau uku, da za a kwatanta da abin da ke karanta na ya fi naki.
Ta ce wani kalmomi ne? Yace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan yana cikin zikirin safe da annabi ke yi. Idan ka tashi da safe ko ka yi sallar asubahi, bayan ka gama azkar da adiya din da ake yi, to sai kai wannan yadda muka faɗa, adadin da muka faɗa. Kalmomi guda huɗu annabi ce ya faɗa su nawa? So uku. To saboda haka wannan shine sunna. Wannan hadisi baya nuna carbi, domin duwatsu ne a ƙasa take haɗawa tana yi, wanda su kuma carbi a jikin ulu ne ko a jikin zaren lilo, ko ba haka ba? Kaga ya shawo wannan abin da suka yi. Da haka ba carbi matar annabi ta yi ba. Wannan kenan. Kuma da annabi ya sami tana yin wannan, a wata riwayar da ya samu wata matarsa tana kirgawa da tsakuwa, sai ce shin in shirye da ke zuwa ga abin da ya fi shi alheri? Ta ce eh. Sai ce ki ƙirga da in yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah, domin in yatsunki ɗin nan za a tambaye su ranar tashin kiyama. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, wani kuma yana cikin Tirmidhi, wani yana cikin Abu Dawud. Dukkan su ne idan ka duba cikin Azkar Nawawi ya kawo waɗansu daga ciki, ko cikin Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim, ko cikin Al-Kalim Tayyib na ɗalibin sa Ibn Taymiyyah. Da haka hadisai ingantattu kenan, wanda ita ce koyarwar annabi. Amma tarbi da mai 100 da mai 1000 da mai 30 da mai 33, dukkanin su ba su da asali cikin addini. So ake ka ƙirga da in yatsu, saboda ɗan yatsun ka yi maka shaida ka yi tasbihi. Da ranar tashin kiyama nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Za a hana harshe magana, sai a sa yatsun mutum su yi bayani. To da haka sai mutum ya kiyaye wannan. Wani kuma yana cewa maganar fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab da kaci bashin ta kace a tuna maka. Wannan aya ƙarshen suratul Sharh kenan. Allah ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. To wai waɗansu suna kafa hujja da wannan ayar bisa da cewa idan mutum ya gama sallan farilla ya tsaya ya yi addu'a, ko limami ya waiwayo ya ce da mutane ku karanta kaza, ku karanta kaza. To wai wannan ayar dan Allah ce fa iza faragta, in ka kammala sallah, fansab, to sai ka kafu, wa ila rabbika fargab, kuma ka kwadaici zuwa ga Ubangijinka. To wannan fa ba a ce in ka gama sallah ba, Allah ce fa iza faragta, in ka kammala, bai faɗi me ba. Kai yanzu in ka ce sallah kai ƙari cikin Alqur'ani, cewa in ka kammala fansab, to sai ka kafu, wa ila rabbika, ya zuwa ga Ubangijinka, fargab, kuma sai ka kwadaitu. Wannan in mun bi fassara ka kenan ba a yin addu'a a koyaushe sai bayan sallah. To balantana ka ga fassara ka ko ba za mu bi ta kenan. Kuma ayar ba ta yi maganar sallah ba gaba ɗaya, an ce in ka kammala, me ka kammala? To sai ka koma cikin tafsirin Ibn Kasir. Mu komai za mu faɗa ba haka da ka muke faɗa ba, sai an shirya kafin a faɗa. Da an sa akwai ɗan cece kuce za su biyo baya. Ka duba cikin tafsirin Ibn Kasir, ka ga maganganun malamai nawa ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Magana ta farko, iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Iza faragata, in ka kammala al'amuranka na rayuwa, fansab, to sai ka kafu dan ibada, wa ila rabbika fargab, ka kwadaitu wajen rahamar Ubangijinka. Suka ce abin da wannan aya take nufi, tana tunatar da annabi cewa rana lokacin neman abinci ne, da daddare kuma ya keɓance wani lokaci ya yi ibada. Suka ce wannan fassara ta dace da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ba nan kuɗi da shi ba sallan dare, saboda me? Sai Allah ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Lokacin dare ya fi nutsuwa wajen ibada. Da rana fa inna laka fin nahari sabhan tawila, da rana kana da shagulgula masu yawan gaske. Da haka ba ce baka yi kiyamun nahari, sai aka ce kai kiyamun layli. To shine suka ce fa iza faragta a'malaka fin nahari fansab li ibadati rabbika fil layli wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan fasara tana da goyon bayan sahabbai, tana da goyon bayan tabi'ai, tana da goyon bayan tabi'ut tabi'ina. Wannan kenan. Fassara ta biyu suka ce fa iza faragta, idan ka kammala al'amuranka na dole, dole rayuwa, cin abinci ba dole rayuwa ba? Idan ga abinci ga sallah, sai a fara wanne? Abinci. Haka hadisin annabi ce. Kana jin bayan gida ba dole rayuwa ba ne? Kana jin fitsari ba dole rayuwa ba ne ba? Mutumin da bayan gida ko fitsari ya kama shi, halatta ya sallah haka?
Sai ya yi, sai ya kammala. To suka ce fa iza faragta, idan ka kammala waɗancan al'amuran na daular rayuwa, idan abinci ne, idan shiga ban ɗaki ne, to fansab, sai ka zo ka yi ibada, wa ila rabbika farghab, sai ka gudu zuwa ga Ubangiji. Dai idan ka haɗa biyun ba za ka samu natsuwa cikin sallah ba. Kaga wannan fassara ita ma tana da goyon bayan hadisi. Annabi ce idan ga abincin dare an kawo, ga kuma lokacin sallar isha'i yayi, sai ku fara da me? Ku fara da abincin dare kafin ku yi sallah, saboda a samu natsuwa. Ko manzo Allah ce kar wanda yayi sallah alhalin abu guda biyu sun matsa masa, bayan gida ko bawali, ya bari sai ya kammala sannan ya zo yi. To shi suka ce faraga ka kammala wancan kenan, ban san kuma kai wancan kenan. Wannan fasara ta biyu kuma tana da goyon bayan hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai. Sai mu zo kan fa iza faragata, mu fassara a yadda kake so dai in ka gama sallah. Mu tafi a wannan fassarar yanzu. Fansab, sai ka kafu, wa ila rabbika, zuwa ga ubangijin ka, fargab, ka yi kwaɗayi. Me wannan yake nufi? In ka kammala sallah sai ka yi astaghfirullah, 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 ka kwaɗi zuwa Ubangiji ko baka yi ba? Hadisin annabi ya nuna. Subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, ka kwaɗi zuwa Ubangiji ko baka yi ba? Hadisin annabi ya nuna. Karanta ayatul kursiyu, hadisin annabi ya nuna. Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, hadisin annabi ya nuna. Sai ka yi abin da hadisin annabi ce, amma ka daga hannu ka ce kul huwallahu ga walidanmu, hadisin annabi bai nuna ba. Fatiha da salatul fati, hadisin annabi bai nuna ba. Duk wannan abin da kai bid'a ne. Ni yanzu wannan shine fassara ta, ina da goyon baya cikin hadisai da ayoyi. Kai kuma da kace idan an gama ana nufin a daga hannu a karanta kul huwallahu, laqad ja'akum, a shafa a fuska, ka kawo mun hadisi ko da ɗaya ne ko rabin hadisi daga nan zuwa ƙarshen Ramadan. Wallahi ba wanda zai iya kawo. Ai ma mutane suna da wargi matuƙa ƙwarai da gaske, suna da wargi da addini. In ba haka ba, ba mun ce a duba risala ba? To me yasa ba duba ba? Kaga babu kenan. Kowa ya je ya buɗe risalarsa, bari mu gani, bari mu gani, sai ga oh, haka ne fa. To da ya ake mu gane ba. To amma dai ba za a yadda ba. Sai za faragata ya zama rigima ke. Wanda damuwarsa wai ka riga sa faɗa shi ne laifin, amma shi kansa ya gane kuskure ne. Mun ce a duba risala. Da su bayan sallah azhar ina zaune a gida, sai wani dan uwa ya zo mun. Mun san juna, ya yi karatu a Jami'atu Ummul Qura a Makka, ya kammala, yanzu yana karantarwa a Bakolis, kuma yana karantarwa Imam Malik. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na dawo mun daɗe mu sadu da juna ba, sai zo da littattafai guda biyu. Littafin farko Kitabul Azkar na Imam Nawawi, littafi na biyu Ar-Rahiqul Maktum. Mas'ala guda biyu ya zo mu tattauna da su. Yace na farko maganar addu'a ɗin nan bayan sallah, ga waɗansu hadisai guda biyu na gani. Nace kawo su, sai kawo su, sai muka tattauna gaba ɗaya. Hadisin akwai ɗaya daga cikin ruwaya ma ta zo cikin Muslim, ɗaya kuma ta zo cikin Tirmidhi ko Abu Dawud. To abin da hadisin ke nunawa, annabi yana faɗa duburar salawati. To wannan kalmar dubur din sai ce kaga wannan nuna in an kammala sallah kenan. Sai na ce to ba haka yake nufi ba, domin idan an ce dubur, yayin da aka ce duburar abu, wani ɓangare na jikinsa ko wajensa ne? Bangare na jikinsa. Shi ne ruhin maganar, shi ne larabcin da zaka fahimta. Annabi na faɗin wannan bayan ya kammala tahiya ne kafin ya sallama. Wanda shi ma sai muka ƙara tattauna, na ce ai ga wani hadisin ma ba annabi na neman tsari abu guda huɗu ba: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatid dunya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min kaza. Ba yana neman tsari daga azabar jahannama da waɗannan ababai guda huɗu. A wata riwaya min al-ma'sami wal maghrami. Duk annabi na yin wannan duburar salati, amma duburar salati yaushe? Ma baina tahiyya wa salam. An kammala karatun tahiyya, an kammala salatin annabi, kafin a kai ga sallama sai ayi wannan. Abubakar ma ya tambaye shi me zan roki Allah da shi cikin sallata, gashi nan cikin Bukhari, ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Duk a cikin sallah ne, ba a wajen sallah ba. Bayan an kammala tahiyya kafin ayi sallama ake yi. Cikin ruwan sanyi, tunda bai ilimi ne shi ma ya karantu, shikenan sai ya natsu ya gane, muka fahimci juna ne da shi. To an gama da wannan matsalar. Sai matsala ta biyu, maganan cewa annabi ba a yi tafiya da shi zuwa ƙasar Sham ba fa, wannan tamfar ba ga ta a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum na Mubarakfuri. Ko mai wannan littafi Gasa ya rubuta na littafin, aka ce a rubuta tarihi littafin sira. Duk duniya marubuta suka yi rubutu, aka zaɓi na shi ya zama ɗaya, gashi ya kawo. Yaya za a yi alƙalan da suka abin nan ba su soke wannan kissa ba? To nan ma tun da shi ɗalibi ne ko malami ne, yana da bincike, sai na ba shi ka'ido, sai muka tattauna, muka tunatar da junanmu ka'idoji na ilimi da za mu fahimci juna a kai, cewa malamai sukan sassauta a babun sira. Babun sira sukan sassauta, waɗansu daga cikin malamai su yi ta kawo kissoshi ba tare da sun lura da ingancinsu. Da haka wannan kissa guda ɗaya ce take maimaituwa, ita ce a cikin Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham, ita ce a cikin kaza, ita ce a cikin kaza, ita ce a cikin kaza. Idan ka bi sanadin dukkan asani din, ko dai ya zanto mu'dal, ko ya zanto mursal, ko ya zanto munqati, ba ɗaya da ya cika sharuɗa guda biyar da ake karɓan hadisi, shine ittisalus sanad da tamamu dabti da kuma al'adala da kuma adamu shuzuz da kuma adamul illa. Babu guda ɗaya da ya cika wannan sharuɗan guda biyar. Cikin ruwan sanyi ko fahimta na ce kuma duk wanda ya kawo wannan kisoshi ya kawo sanadin a yi dirasa ɗinsa, dirasa na ƙadiyya ta hanyar ilmin rijal. Wallahi Ubangiji ya riga ya sani, ba wai mutum na neman wa kansa girma ko wani shuhura ko son ya rusa mutane wani abu ba ne ba. Wallahi amana ce ta ilimi, idan mutum ya karanta ya gane bai faɗa ba, Allah zai kama shi da shi, shi yasa mutum ke faɗa. Wallahi amana ce ta ilimi. Kuma har yanzu a shirye nake, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake son ya tattauna kan wata matsala da yake ganin ba daidai ba. Irin wanda ya kawo wannan littafin, kaga da gaske yake. Irin wancan dan uwa da ya same da bayan azhar, da gaske yake. Wani wanda ya rubuto hadisi jiya da muka karanta, da gaske yake. Kaga duk wannan sai a yi ne, sai a fahimci juna. Yanzu mai wannan hadisin da ya kawo jiya wajen warzuƙuni da muka yi bayanin me ya rizq, ba shi kadai ba, ba ni kadai ba, dukkan mu da muka karanta haka, dan Allah ba karu ba. To wannan shine ilimi. Abinda malaman mu ba su da ƙarfin halin yi kenan. Ba wanda zai iya cewa ɗalibansa duk abin da na faɗa ku kalubalance na kawo hujja. Kuma da wannan ilimi ke yaɗuwa. Duk ƙasar da ba a wannan ilimi na mutuwa a ƙasar. Kuma addini dole a fahimce shi a gungunce. Amma duk ƙasar da ake tattaunawa, a yi gogayya tsakanin dalili da dalili, a yi gumurzu tsakanin hujjoji, to sai ga ilimi kan mutane kowa ya waye, sai ga gari ya waye, kowa ya fahimci na. Amma ya kuma yadda addini ana wani su mogalin din addini, ana ɓoɓɓoye shi, ana ba mutane ɗaiɗai, a ba wannan, wannan bai da'a ba, ba za a ba shi ba, wannan kaza kaza kaza. Mun faɗa muke kowa ya ji, ko mu faɗi sunayen littafi, abinda muka faɗa ka je ka duba kai ma ka gani. Cikin wannan references din da nake bayarwa, waɗansu matsala ɗaya kawai na karanta, amma kai idan ka koma kila sai ka karanta littafin ka karu da shi sama da ni. To haka ilimi yake, kuma haka ya kamata malamai su buɗe ƙofar neman ilimi ga ɗalibai. Allah fahimtar da mu.